بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga babban ɗakin taro na makarantar mu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 1 ga watan Rabi'in Sani, hijira na da shekara 1435, daidai da 1 ga watan Fabrairu shekara ta 2014. Wannan shine kased na ɗaya daga cikin ainihin wato karatuttuka na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Wahid Abdulsalam Bali ba bako ba ne ga kunnuwan mu, musamman mu ɗaliban makarantar Darul Hadith Salafiya, musamman yanzu kusan shekaru 10 da suka wuce mun karanta littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi lis-Saharatil Ashrar a wannan makaranta, kuma muka ce insha Allah ta'ala za mu zo mu sake karanta littafin domin mu ƙara mishi sharhi fiye da nada insha Allah. Wahidi Abdussalam Bali yana nan da ran shi, malami ne, ahli sunna ne, salafi ne, kamar yadda zaka zo ka ji ya rubuta da hannun shi. A yanzu haka yana nan ya koma garinsu da zama, Kafr Sheikh da ke cikin ainihin Sa'id Misra. In aka ce Sa'id Misra, kamar kawai ka ce arewa a Najeriya, kaga arewa wuri ne mai faɗi. To in aka ce Jigawa a arewa, kaga za ka iya fahimta. To Sa'id Misra yanki ne mai faɗi, za ka ji su Tahawi sai ka ji an ce yana zaune a Sa'id Misra, amma sai ka ji an ce yana kaza, yana Samhud, yana Mina, yana duka. To Wahid Abdulsalam Bali sunan garin su kenan Kafr Sheikh. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri. In Allah madaukakin sarki ya so, za mu gabatar da wasu bayanai, amma duk a taƙaice ƙwarai da gaske. Sai dai ina so a tafi zuwa ga menene wannan littafin yake ɗauke da shi. Wannan littafin littafi ne na tarbiyya da gyaran halaye da gyaran ɗabi'u a bisa tafarkin ahli sunna salafiyun. Gyaran halaye, mutane su yi ƙoƙari su zama mutanen kirki ta hanyar riƙe gaskiya da amana da kula da nafilfili da kula da ibadoji da kuma sanin ƙarin falaloli na ibadoji waɗanda ake aikatawa, domin a ƙara wa mutane karsashi da ƙwazo wajen aikatar da waɗannan abubuwa. Wannan babi ne mai matuƙar muhimmanci a babin tarbiyya da kuma babin gina al'umma da kuma samar da zamani na rayuwa wanda yake ingantacce. Domin babu abin da zai gyara halin mutane fiye da Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da su, ya saukar da maganin gyaransu. Don haka duk abin da za a gyara mutane da shi, saɓanin abin da Allah ya nufi ya gyara mutane da shi ne, shine Alƙur'ani da Sunna. To sai dai wannan babin ya cika da hayaniya ƙwarai da gaske, saboda babi ne wanda yake sufaye da yawa sun yi rubuce-rubuce a kai. Wanda har Imamu Suyuti, duk da yana dangantuwa zuwa ga sufaye ko ana danganta shi zuwa ga mutasawwifa wani lokaci, Ya rubuta a cikin alfiya shi da inda yake ainihin nuna haɗarin da sufaye suka samar a cikin wannan fage, da yake cewa: "Wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u." Mafi sharrin waɗanda suka yi ƙarerai a cikin hadisai su ne waɗanda suke bin manhaji na sufaye, waɗanda suka yi ta ƙirƙiro hadisan ƙarya suna fatan wai a ba su lada ma game da wannan, domin suna cewa: "Inna la nakzibu ala rasuli walakin nakzibu lahu." Wai mu ba mu ne wa annabi ƙarya ba ne don mu cutar da shi, amma muna yin ƙarya ne don mu zaburar da mutane su yi bauta a cikin addinin shi. Na haka za ka ga hadisan falaloli, irin hadisan da ke bayyana cewa wanda duk ya karanta suratu kaza ba zai kaza ba, wanda ya karanta suratu Waqi'a kowane dare ba zai talauci ba. Me yasa kuka kaga waɗannan hadisai? Sai su ce ai mun kawo waɗannan hadisai ne saboda mun ga mutane sun ƙaurace wa karatun Alƙur'ani, sai fiqhu kawai, sai hadisi. Shi yasa muka kawo musu muhimmancin waɗannan hadisai, waɗannan surori, amma duk da muhimmancin na ƙarya ne, amma mun yi haka ne don mu zaburar da mutane. To kun ga ai zaburar da mutane, ko da ike da ƙarya muka yi, amma mun zaburar da su ne zuwa ga aikin alheri. Mutumin da ya fi kowa ƙwarewa akan haka shine Nuh ibn Abi Maryam, wanda aka fi sanin shi da Nuh al-Jami', Nuhu na masallacin Juma'a, saboda duk Juma'a yana riga kowa zuwa dan Juma'a ya je fara wa'azozi yana kawo irin waɗannan hadisai. Ka karanta sharhi da ta'liqin Alfiya wanda Malam Ahmad Shakir yayi har wa yau, da kuma sharhi da ta'liqin da Malam Ahmad Shakir yayi akan littafin Ikhtisar Ulum al-Hadith mai suna Al-Ba'ith al-Hafif. Duk zaka ga waɗannan bayanai dangane da haɗurran ƙirƙiro hadisan ƙarya, musamman a babi na zuhudu ko kuma babi na at-targhib wa tarhib. Littafi mafi girma wanda aka rubuta a wannan babi, shahararre kuma, shine littafin At-Targhib wa Tarhib na Al-Hafiz al-Munziri. Kuma wannan littafin shine wanda ya fi kowanne samun matsala daga cikin littattafan, ba don kuma ba saboda al-Imam al-Munziri, Malam Abdul Qawi Abdul Azim, duk da ike malamin hadisi ne, amma shi da kanshi ya bayyana halin da ya rubuta littafin daga ƙarshen rubutun littafin nan. Bayan da ya gama rubuta littafin, kamar shi da kanshi ya ga littafin matsaloli sun yawa, sai ya ce mai karatu sai a yi haƙuri da yadda abin ya faru, saboda wannan littafi na rubuta shi ne nesa da gida kuma ina cikin damuwa. Ya yi tafiya ne zuwa wata ƙasa, sai larurar buƙata sai ta tare shi a can. Ya buƙatu ya dawo gida, ya makale. Halin kunci da buƙatuwar yana son ya sadu da iyali, ya ga iyali, sai kuma ya tasiri mummuna game da rubuta wannan littafi nashi a Targhib wa Tarhib. Na haka Al'allamatun Naji ya zauna ya rubuta littafi Ujala. Malamin su Ibn Hajar ne, ya yi gyare-gyare masu ɗimbin yawa a cikin littafin at-Targhib wa Tarhib. Al'allamatun Naji malami ne ƙwararre, tsarki ya tabbata ga Allah, amma wani lokacin har fushi yakan yi, ya faɗi wasu maganganu, ya ce kai co da mutum ya tsaya yana wannan gyare-gyaren, ina ma da nashi ya rubuta. In yi fushi waɗannan maganganu duk a rubuce, sai kuma ya daure sai ya ci gaba. Me yasa? Saboda littafin ya riga ya yaɗu a cikin jama'a, ya karɓu, kuma mafi yawancin masu karatun littattafai irin wannan, ku kashe fankan nan, ba su ainihin san ilimin hadisi da za su iya tantancewa tsakanin ingantattu da waɗanda ba su inganta ba. Sakamakon wannan haƙiƙanin al'amari, sai ya zama Al'allamatun Naji ya ci gaba ya ƙarasa wannan littafi nashi. Wannan littafi malamai sun ta kwaɗaitarwa, sun ta ba da shawarwari, kamar Muhammad Nasiruddin Al-Albani, akan Allah ya sa a samu a buga wannan littafi. Alhamdulillah, an buga wannan littafi, gashi nan muna da shi a nan makarantar. Shi kanshi Albani ya tsaya ya ayyuka guda biyu akan littafin At-Targhib wa Tarhib. Aikin farko shine At-Ta'liqur Raghib, At-Ta'liqur Raghib ala At-Targhib wa Tarhib. Wannan ba a buga shi ba tukuna. Aiki na biyu shine Sahihu Targhib wa Dha'ifu Targhib. Wannan an riga an buga shi.
Har shi ne almajirin shi mashhur ya haɗa littattafan wuri guda da shi ainihin wato sahih da da'if ɗin, ya mai da su yadda asalin at-targhib wa tarhib ɗin yake, sai ya ɗibo hukunce-hukuncen sai ya zuba. Shine nan ka gani ma a hannuna. Don haka galibi yanzu an fi amfani da wannan targhib wa tarhib ɗin fiye da ainihin wancan da za a ce sahihu targhib da da'ifu targhib ɗin, ba don komai ba saboda duk abin da ke ciki yana nan ciki, tare da kuma an bar littafin at-targhib wa tarhib ɗin a yadda yake. Mujalladi 4 ne. Kamar yadda na faɗi, malamai sun yi rubuce-rubuce akan haka. Tanbihul Ghafilin, wanda muka sani a Najeriya, yana ɗaya daga cikin littafai waɗanda aka rubuta domin ire-iren waɗannan abubuwa, sai dai yana daga cikin littafai mafiya muni da tattaro hadisan ƙarya da kissoshi marasa inganci. Don haka shi wannan littafin ko ɗaya ba ma madogara ba ne a cikin wannan babi. Amma an samu al'imamu Ibn Nahas, wanda ya rasu hijira na da 814, wato farko-farkon ƙarni na 9, ya rubuta littafin Tanbihul Ghafilin an a'malil jahilin wa tahdhiris salikina min a'malil halikin. Wannan littafi madogara ne ƙwarai da gaske a babin shi. Allah ya saka wa al'imamu Ibn Nahas da alheri. To sa'an nan sai kuma al-Hafiz ad-Dimyati ya rubuta littafin Al-Matjar ar-Rabih fi Thawab al-Amal salih. Wannan littafin nashi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tattaro abubuwa, domin ƙwararren malami ne. To sai dai hadisan da ke ciki ba yakan bayyana matsayinsu ba su da dama. Sai dai kuma malamai sun yi aiki akan wannan ainihin taba'a da take a hannuna. An samu wani mai suna Ayman ibn Arif ad-Dimashqi ya yi takhrijin ainihin hadisan da gwargwado, amma a tattakaice na bayyana matsayin ire-iren hadisan da ke ciki. Wannan littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske, gashi nan, Al-Matjar ar-Rabih fi Thawab al-Amal salih, wato dan kasuwa mai riba game da samun falalolin ayyuka, wato kowane aiki da ka saba kana yi sai a faɗa maka ina falala alwala, ina falala aswaki, ina falala sallar juma'a zuwanta da wuri. Gashi aka samu wani matashi shi ma Ubaidin Sindi ya yi ainihin Al-Matjar ar-Rabih Thawab al-Amal salih, ikhtiyar Ubaidin Sindi, ina fata an gane. Gashi nan shi ya rubuta wannan littafi, shi ma yana ƙoƙarin ɗibo hadisai cikin Bukhari da Muslim da waɗansu littafai. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Malamai kamar yadda na ce sun yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa a wannan babin. Takaitaccen littafi wanda ya fi shahara, ya fi inganci, ya fi yaɗuwa, kuma ya zama babbar madogara shine littafin Riyadus Salihin na al-Imam Nawawi. A ƙashin gaskiya ban san littafi kamar shi ba ma wanda ya karɓu kuma ya dace da ya karɓu. Wallahu ta'ala a'lam. Ingancin littafin da kuma nagartan mai littafin, Allah ya gafarta al-Imam Nawawi. Littafin Riyadus Salihin babban madogara ce ƙwarai da gaske. Kusan shekaru 20 da suka gabata da huɗu mun karanta littafin nan. Ikon Allah, na gano kasusuwan karatun kusan wajen guda 16 suna nan a cikaji lokacin muka yi karatun. Yanzu ya kai kusan shekaru 24 ko da bakwai, wajen 1986 ko 1984 there about lokacin aka yi karatuttukan. Kasusuwan suna nan da gwargwadon waɗanda Allah ya kiyaye mana su. Za mu sake karatun littafin Riyadus Salihin na insha Allahu ta'ala a cikin wannan silsila, domin wannan silsila ce. Wato wannan karatun littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahid Abdussalam Bali, to ya zama mabudi ne dangane da karantar da irin waɗannan littafai wanda a haka za a ci gaba da tarbiyyar jama'a da yi musu wa'azozi insha Allah. Mu Ahlus sunna masu bin manhajin salafiya, kamar yadda kullum nake bayyana, daga cikin manufofin mu shine ƙoƙarin dawowa zuwa ga Alqur'ani da sunna Annabi ingantacciya a bisa fassara ta malaman farko, da kuma tace abubuwan da suka makalkale wa jama'a na shirka da bidi'o'i da hadisai masu rauni da hadisan ƙarya waɗanda su suka jawo wa musulmi ci baya da gidadanci da rashin wayewar kai, da kuma ƙoƙarin tarbiyyar musulmi akan addininsu na gaskiya, da kuma nuna musu cewa addinin musulunci addini ne mai kima, mai daraja, kuma ba aibi ba ne ko kaɗan ka danganci zuwa ga addinin musulunci, kuma ka yi izza cewa kai musulmi ne, domin daraja ce Allah Maɗaukakin sarki ya tsamo ka cikin ɗaruruka ko miliyoyi.
Ya sanya ka cikin addinin Musulunci ba dan ka gada ba, sai dan ya so ka da rahama. Domin wasu sun gada sun bari, wasu sun gada sun yi mishi riƙon sakai na kashi. Kai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka gada ɗin ne ko ka karɓa ne kai da kanka, amma Allah ya taimake ka ka riƙe shi. Sa'an nan da bayani akan wayewa da musulmi kai game da al'amuran da suke samun kansu a ko'ina a rayuwa da makamantansu. Wannan yana ɗaya daga cikin manufofin. To, ƙoƙarin tarbiyya akan addini na gaskiya da kuma ƙoƙarin in za a tarbiyyanci mutane a tarbiyyance su akan abin da ya inganta shine ya kai ni zuwa ga sanya wannan littafi. Wannan littafi bai wuce ainihin shekara 2 da fara bugawa ba. Isowar shi nan ƙasa kuwa a iyakar sani na bai daɗe da fara isowa ba, kamar wannan shekarar ne ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan littafi, ko shekarar bara ya fara iso mana nan ƙasar. Amma na yi nazarin littafin gaba ɗayan shi, na samu littafin cewa ingantacce ne insha Allahu ta'ala, shi yasa na ƙarrarar da karatun wannan littafi. Da haka ina fatan 'yan uwa matasa a tsaya a koyi karatun wannan littafi yadda zai zame mana nan gaba ana karatun shi a majalis na ilimi da karatun soro da sauransu, ya zama ya maye gurbin littafin Tanbihul Ghafilin da littafin Tanqihul Qawli da kuma littafin Durratun Nasihin da sauran littattafai waɗanda ake karanta a ƙasan nan domin a ji falala kawai a girgiza kai, ba ma lallai sai an yarda da ita ko an yi aiki da ita ba. Amma dai muna ganin cewa mummunan kuskure ne. Malam Wahid Abdussalam Bali ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga bismillah nan za ka ganta an yi ta da jan biro, dogon rubutu haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, shimfiɗa ko share fage ko gabatarwa. Kalmar muqaddimatun kana iya karantawa da muqaddimatun, kana iya karantawa da muqaddamatun, ko ya zama sifa ta fa'iliya ko ta maf'uliya. Muqaddima wato mai gabatuwa, ita ce shimfiɗa, share fage. Muqaddama, dalun ɗin ai mai fataha, muqaddama abar gabatarwa, abar gabatarwa, wato ita aka fara gabatarwa kafin a kawo karatun. Ko kuma muqaddima ita ta fara gabatuwa kafin karatun ya zo. Alhamdulillahi wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Sarauta da godiya na Allah ne. Allah mai iko ne akan komai. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon shi. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar da Musulunci ya zo da ita. A duk abin da za a yi a Musulunci sai aƙida ta bayyana. Ina son ku kiyaye wannan. Duk abin da za a yi sai aƙida ta bayyana. Wannan yana daga tambihi mai muhimmanci wanda ya kamata in jawo hankalinmu. Karatun wannan littafi za a ji karatu ne irin na faɗin falaloli da darajojin abubuwa, ba karatu ne wanda yake kaza shirka ne, kaza bid'a ne da yake ɓata wasu rai ba. To wasu sai ka ji suna jin daɗin irin waɗannan karatuttuka, su ce, ai ya kamata ne a gyara halayen mutane tukuna kafin a yi maganar bid'a, kafin a yi maganar shirka da sauran zalunci. Gyara halayen mutane, mutane zama masu gaskiya, masu amana, mutane su rinka zuhudu, su rinka zikiri. Gaskiya ka faɗi, dattijo. Amma in kana inkarin kuma a daidai lokacin da ake ƙoƙarin gyara ɗabi'unsu, kar a gyara imaninsu da aƙidarsu, kayi kuskure. Domin duk wata gaskiya da mutum zai yi, da duk wata amana da mutum zai yi, da duk wasu haƙoƙi da zai kula da su, idan baya da aƙidar cewa Allah ne ya sa shi haka, in baya da aƙidar sanin Allah, in bai san ƙimar Ubangijin da ya halicce shi cewa zai mai hisabi ba, to akwai yiwuwar waɗannan abubuwan a samu kuskure ko kuma daga baya ya bari. Kamar yadda kake samu da yawa daga Turawa, Da yawa daga 'yan boko za ka samu suna da son a kiyaye gaskiya, a kiyaye ka'ida. A daidai lokacin kuma sai ka ga a cikin son gaskiyar da kiyaye ka'idan kuma suna kwafsawa, saboda mai babu aƙida ta tauhidi. To shi yasa shi musulmi komai zai yi sai ka ji Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah ya yadda da ranar lahira. Sai a tattara musulmi kenan ai packaging ɗin shi akan imani da Allah da kuma duk abin da yake sani akwai wata rana ta ƙarshe ga wannan rayuwar, akwai wata rana da za a binciki duk abin da ya a cikin wannan rayuwar. To sai ga musulmi ya nabba. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa karantar da aƙida shine gaba, al'aqidatu awwalan, sannan da kuma al'ard, raddi game da munanan aƙidoji na Shi'a da munanan aƙidoji na wahdatul wujud, aƙida cewa komai Allah ne, da munanan aƙidoji na zagi da cin mutuncin sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma duk wata shirka ta magana ko ta aiki ko ta tunani ko ta aƙida, duka kar a rage ko ɗaya, domin Ƙur'ani tsarki ya tabbata ga Allah, shi kaɗai ne cikin littattafan da Allah ya saukar littafi ɗaya wanda ya tattaro komai da komai, saɓanin sauran littattafan annabawa waɗanda wasu littattafan sukan ba da janibin wasu ɓangare, wasu ɓangare gaba ɗaya ma ba sa ta'arrudi gare su, amma Alƙur'ani ya taɓo duka. Sau da haka kullum mu 'yan salafiya da yake muna mu'amala da mutane iri-iri, 'yan brothers suna sukar mu akan mu muna magana aƙida, saboda aƙida tana raba kai. Waɗanda suke su kuma 'yan uwanmu 'yan salafiya waɗanda suke galibi 'yan Saudiya ko waɗanda suke karatu ko suka yi karatu a Saudiya ko a ƙasashen Sudan da sauransu, su kuma sai su ce muna magana akan zalunci da gwamnati, su kuma ba sa son wannan. Waɗanda suke 'yan ɗariƙu da sauransu, su kuma sai su ce kullum mu kenan magana sunna, magana sunna, su suna son dai a yawaita magana zikiri, magana zikiri. Kuma abin da muke cewa, dukan abubuwan da kowane ɓangare yake ganin ya riƙe, yake ganin abar wancan ɓangaren, to kuskure ne. Mu muna ganin duk abin da suke cewa a yi kira zuwa gare shi ɗin daidai ne, kuma abin da suke cewa kada a yi kira zuwa gare shi ɗin kuskure ne a bari. Don haka dole ne a yi magana tauhidi, a yi magana aƙida, a yi magana shirka, a yi magana bid'a, duk a yi maganganun waɗannan, a yi magana adalci, a yi magana zalunci, a yi magana biyayya da ɗa'a, a yi magana kama karya. Duk wannan tsari ne na ahlus sunna wal jama'a as-salafiyuna. Amma yaya za a yi? To shine ake buƙata a samu ƙwararre wanda ya goge game da qawaid na manhajin salaf. To cewar wasu ba su ƙware ba suna yi ba dalili ba ne kuma a ce kowa ma kada ya yi, saboda a kowane fage akwai waɗanda ba su iya ba, akwai likitoci da ba su iya ba, akwai injiniyoyi da ba su iya ba, akwai kanikawa da ba su iya ba, akwai mata da ke girki ba su iya ba. Wannan ba zai zama dalili a ce to waɗanda suka iya ma gaba ɗaya su daina ba. Saboda haka haƙiƙanin al'amari, littafin nan zai magana dangane da falala ayyuka ne, falala ayyuka. Amma kuma kaga sai da ya fara da magana aƙida, shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya cike wannan share fage da shi. Sannan ya fara alhamdulillahi wahdahu la sharika la, ina godewa Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya a cikin godiyar da nake mishi. Lahul mulku wa lahul hamd, Allah shi kadai ya cancanci godiya irin wannan, shi kadai ya cancanci mulki irin nashi. Sannan Allah mai iko ne akan komai. Wannan yana tabbatar da aƙida ta ahli sunna cewa Allah yana da iko akan komai, ba wai kadai ikon Allah ya tattaru ne akan abin da Allah yake so ba, kamar yadda Mu'tazila suke cewa. Don haka ba a raba hatta karatun Arabiya, ba a raba shi da abin da ya shafi aƙida.
Shi yasa kaga hatta Arabiya kullum muke gargaɗi masu karatun littattafan Arabiya sai su yi taka tsantsan, don da yawa daga cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce game da Arabiya sun ɓace daga hanya daidai, musamman irin su Zamakhshari. Sai ka yi taka tsantsan, in ba haka ba cikin littafin shi Alkashaf, littafi ne wanda yake ya yi ibda'in lugha ƙwarai da gaske, amma bidi'o'i sun yi wa littafin yawa ta hanyar ƙoƙarin takaririn Arabiya ɗin. Kuma haka littafin shi Alqawaidul Asasiyya, haka nan littafin shi Al-Mufassal, duk waɗannan littafai akwai Arabiya a ciki, kuma Arabiya tana ɗauke da guba. To haka da yawa daga cikin littafai da zaka samu ana rubuto su daga ƙasashen Masar da sauransu. In ba haka ba sai ka zo ka wayi gari kayi Arabiyar amma kuma ka rasa abu mafi tsada, shine addinu ra'sul mali fastamsik bihi. Ka rasa ainihin addinin ka wanda yake shine asalin tushen al'amarinka. Naka jama'a, kun ji wannan share fagen. Haƙiƙanin al'amari, dole ne musulmi su dawo cikin taitayinsu. Ba wai kawai kai ka riƙe abu ɗaya shine kai kake son ka ji wa'azi a kan shi ba, kamar yadda da dama daga ahli sunna mu a Najeriya kullum suna son a yi magana dangane da bid'a, kullum suna son a yi magana dangane da 'yan bid'a. Yana jin daɗi in aka zo ana magana game da 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a ko game da 'yan kaza ko 'yan tabligh ko kaza, amma da an zo ana magana sunna sai ga ya kau da kai. Shi ai tunda ya shiga cikin ahli sunna kawai yana ganin ya isar mishi, ya aikata sunna bai aikata sunna ba, dubi ya gemun shi yake, dubi ya suturar shi take, ya dubi ya aqida shi take, ya kware game da aqida ta tauhidin ahli sunna, ya ma santa tukuna. To saboda haka dole ne mu dawo cikin taitayin mu. Lallai magana aqida tana da matukan muhimmanci. Wahid Bali ya ce wa ba'd, bayan haka, fa inna an-nafsa tahtaju fi tariqiha ila Allah ila mushawwiqatin wa dawafi' تدفعها على العمل الصالح، ولذلك نجد في كثير من الأحاديث الترغيب في الأعمال الصالحة وذكر الثواب المترتب على فعلها. Malam yake cewa wa ba'ad, kalmar wa ba'ad da malam ya kawo ta kuskure ce, ba wai na nufin kuskuren bugu ba, amma ba'adu ita ce ta dace, wadda ita ce ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Imam al-Bukhari da Muslim duk sun ruwaito a cikin hadisin Annabi. Imam al-Bukhari har ma ya kulla mata babi, babu amma ba'ad, a cikin Kitabul Juma'a. Wa ba'ad bata inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wahid Abdussalam Bali, Allah ya saka mishi da alheri, yana daga cikin mutanen da suka rudu daga baya da wani littafi da Abdul Fattah Abu Ghudda ya rubuta mai suna Khutbatul Haja laysat sunnatan fi mustahallil kutubi. Wai Khutbatul Haja, inna alhamdulillah, ba ta daga cikin sunna wadda ta dace a rinka farawa a farko farkon littattafai. Ya yi wannan littafin ne don ya raddi zuwa ga Muhammad Nasir Din Al-Albani, da shi ya rubuta littafi Khutbatul Haja, cewa ainihin kama Rawaha Jabir ibn Abdullah sunnatun kaza kaza, shine shi kuma ya rubuta raddi. Shi yasa almajirin Muhammad Nasir Din Al-Albani, Malam Salim, ya rubuta ainihin littafi wanda ya raddin wannan. Duk waɗannan littafan ga suna a makarantar baki ɗaya. Khutbatul Haja sunna ce, ko a farkon jawabi na baki ko a rubuce ko a ina ne, babu laifi a yi ta, sunna ce. Wahid Abdulsalam Bali ya bayyana wannan ra'ayin nashi a cikin tahqiqin littafin Al'allamatul Ukbari da yayi, littafin da yake magana dangane da asbabu wurudul hadith, yana magana akan kamusul hadith dai ko wani abu makamancin haka. Ma'ana wani littafi ne da Al'allamatul Ukbari, I'rabul Hadith. I'rabul Hadith, Ukbari yayi I'rabul Qur'an, sai kuma Imla ma Manna Bihir Rahman, sai kuma ya zo ya sake yi I'rabul Hadith. To Wahid Abdulsalam Bali yayi tahqiqin wannan littafi, a nan ne yake bayyana haka. To wannan yana daga cikin kuskure ƙwarai da gaske na rayuwa da ya samu Wahid Abdulsalam Bali, Allah ya fi mishi, domin a cikin littafin shi Sarimul Battar yayi Khutbatul Haja, a cikin sauran littafan shi da ya rubuta, Fakihatul Majalis, duk yayi Khutbatul Haja da sauransu. Allah ya kiyaye.
Wa ba'd, to bayan haka ya ce fa innan nafsa, domin waɗannan tambihin ku yi haƙuri, tunda a karan farko nake karantar da littafin kuma ɗauka ake a kasusuwa kuma za su yaɗu insha Allah ta'ala. Zan bi a hankali duk abin da yake irin wannan zan yi tambihi a kai, amma dai ina son ku gane tattare da wannan littafi ne mafi inganci a babin shi a tsakankanin sauran littafan da aka rubuta. Fa inna nafsa tahtaju fi tariqiha ila Allah ila mushawwiqatin. Malam ya ce rayuka ko rai na ɗan adam ko zuciyar ɗan adam tana buƙatuwa zuwa ga abubuwan da za su sanya mata karsashi wajen bege da ƙaunar Allah a daidai lokacin da waɗannan rayuka suke ƙoƙarin tafiya zuwa ga Allah. Kana ƙoƙarin yin sallah, kana ƙoƙarin yin azumi, to kana buƙatar abubuwan da za su ƙara maka karsashi domin yin sallah da azumi ɗin ka ƙara jin karsashi a jikinka. Wa dawafi, sannan akwai abubuwan da za su rinka taimakawa wajen tura ka, tadfa'uhu ala al'amali salih, abubuwan da za su rinka tura ainihin wato tadfa'uha ala al'amali salih. Waɗannan rayuka suna buƙatar abubuwan da za su rinka tunkuɗa su zuwa ga ayyuka na gari. Walidhalika najidu fi kathirin min al-ahadisi, saboda haka za mu samu akwai at-targhibu fil a'mali salihah ko at-targhib fi al-a'mali salihah. ولذلك نجد في كثير من الأحاديث الترغيب في الأعمال الصالحة. Naka muke samun kwadaitarwa da yawa dangane da ayyuka na gari, an gane, wa zikrar thawab, da kuma ambatan ladan waɗannan ayyuka, almutarattaba ala fi'liha, wanda aka tabbatar da shi ga aikata waɗannan ayyuka. Wato abinda malam yake cewa a cikin wannan sadarori guda biyu da rabi shine, haƙiƙa musulmi dai dama yana cikin ayyuka na ibada, to amma yana buƙatar abin da zai ƙara mai karsashi na bayanin falalar waɗannan ayyuka na ibada da kuma abin da zai ƙara mishi ƙarfin gwiwa domin ya kwaɗaitar da shi zuwa ga aikata ayyuka ɗin nan na gari. ولقد جمعت في هذا الكتاب الأحاديث التي تحث على أعمال البر والطاعات رجاء أن يعمل بها مسلم فأشاركه الأجر والثواب فضلا من الله الملك الوهاب. ولقد جمعت في هذا الكتاب، Malam Wahid ya ce haƙiƙa a cikin wannan littafi na tattara al-ahadith allati tahuthu ala a'malil birr. Cikin wannan littafi na tattara hadisai waɗanda suke kwaɗaitarwa game da ayyuka na biyayyar Allah, wa ta'at, da kuma ayyuka na yi wa Allah da'a. Raja an ya'mala biha, na yi haka ne saboda fatan an ya'mala biha muslimun, musulmi ya aiki da waɗannan ayyuka na biyayya, fa usharikuhu al-ajr, sai ya zama na yi tarayya da wannan musulmi a wajen ainihin samun lada, wasawab, da kuma sakamako, fadlan min Allah, wannan kuma falala ce daga Allah al-Malik al-Wahhab, Allah wanda yake shi kaɗai ke da sarauta kuma shi kaɗai ke baiwa. To na gode Allah da Allah ya min wannan baiwa, kamar yadda kai ma nake taya ka murna da Allah ya maka baiwar ka aikata ayyukan wanda in ka aikata ka samu lada, ni ma kuma in samu lada sakamakon kwadaitar da kai da ne ta hanyar rubuta wannan littafi. Wa kadhalika kullu man qara'ahu 'ala an-nas fil masajid, haka nake fatan samun lada ga duk wanda ya karantar da wannan littafi ga mutane a masallaci. Ka tara mutane a masallaci ka karantar da su, to ladan da ka samu ne maka fatan Allah ya tabbatar maka da shi, kuma ni ma Allah ya bani nawa saboda ni na rubuta. Aw lakhasa minhu khutba, ko kuma daga cikin wannan littafi wani ya tato wata huɗuba ya je rubuta, aw muhadara, ko kuma wata lacca fil hathi ala ta'atin minna ta'at, wato game da kwadaitarwa dangane da wata biyayya daga cikin biyayya ga Allah madaukakin sarki. Fa'amila biha muslimun, har aka samu wani musulmi ya aiki da wannan falala da wannan lada, falahu mislu ajrihi, To ne mishi fatan ya samu irin ladan da mai aikatawa zai samu. Abin da wannan magana take nufi ita kuma a cikin sadarori makamantan biyu ɗin nan su ne, Wahid Abdussalam Bali yana kwadaitarwa game da malamai, ɗaliban ilimi, masu wa'azi su sanya wannan littafi su karantar da shi ga mutane a masallatai da matattarar jama'a, irin yadda muke yi yanzu yake ishara. Sannan limamai masu huɗubobi su amfana da wannan littafi ta hanyar tato wata huɗuba, domin hadisai ne ya biya tattaro masu inganci. Ya ce to duk wanda ya haka, ina fatan Allah ya bashi lada, ni ma kuma Allah ya bani irin ladan da shi ya samu, ba don komai ba saboda na kwadaitar game da aikata waɗannan ayyuka. Shi ya kwadaitar, ya karantar, ni kuma na rubuta. An fahimta? Ga wani abu nan wanda kamar yadda ne alkawari duk zan rinka isharar waɗannan insha Allah. Da ya ce fil hassi ala ta'atin ɗin nan, wannan ala ɗin nan kamata ya a ce ya'un ɗin ba a yi mata ɗigo ba. Ina cewa kamata ya ba ina cewa lallai sai kun gyara ba, saboda irin wannan ya yaɗu da yawa a cikin littattafai. In kuka duba a can baya ai akwai ala, amma bai kawo mata irin wannan ainihin abin nan ɗin ba. Wa kazalika kullu man qara'ahu ala nasi. Wato idan ya kasance ainihin ainul lamun ya, idan Aliyu ne sai ka sanya ɗigon ya'un ɗin, to shine ko ba wasali kana cewa Aliyu za a karanta. Ina fata an gane. Haka fa'un da zaka ga an rubuta fi, sai ka ga an yi ɗigon ya'un ɗin, kuskure ne. Don aka sa ɗigon ya'un ɗin ana cewa fiya kenan ko wani abu makamancin haka. Haka kuma duk inda ake buƙatar a karanta fa'un ɗin da fataha ta ja alif, ya zama makasuri kenan. Kamar me? Kamar Mustafa, Mustafa, to ba a sa ɗigon ya'un ɗin, ba daidai ba ne a imla'i. Isa, ɗigon ya'un ɗin ba a sawa, amma alƙadi to sai a sa ɗigon ya'un ɗin. Wannan ƙa'ida ce ta imla'i, tana da matuƙar muhimmanci a santa. Ko an fahimta jama'a? Allah ya taimaka. A cikin wannan bayani malam yana kwadaitarwa dangane da karantar da wannan littafi, don haka ‘yan uwa sai a dage. Sai ce duk na faɗi waɗannan maganganu ne na falalar da za ka samu in ka karantar da kuma falalar da ni ma zan samu in kai ka karantar. Lima rawahu Muslimun fi sahihihi anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama qala. Saboda hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito a cikin littafin shi as-sahih cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yunqasu dhalika min ujurihim shay'a. Wanda duk ya kira zuwa ga wata shari'a to yana da irin ladan waɗanda suka bi wannan shari'a ba tare da an rage musu ladan komai daga cikin nasu ladan ba. Idan kai wa'azi mutane suka musulunta, to ladan da aka ba su na musulunta ɗin nan kai ma za a baka irin wannan ladan ba tare da an rage ladanka na komai ba. Idan kuma musulmi ne sai ya zama sun kauce sun fada cikin shirka ko bid'a ko fasikanci ko wani zalunci, sai kai musu wa'azi Allah ya shiryar da su, to kana da irin ladan wannan shirya da suka samu. Wannan hadisi ne sahihi kamar yadda kaji al-Imam Muslim ya ruwaito. To kun ga da wannan kenan ana kwadaitar da malamai wajen su rinka wa'azi, su rinka rubuce-rubuce. Ta wani ɓangaren kuma waɗanda suke da hali na mulki ne su taimaka wajen shirya ta yaɗu, waɗanda suke da hali na kuɗi ne, waɗanda suke da halin faɗe a ji ne, waɗanda suke da kafafen yaɗa bayanai, rediyoyi, tashoshin talbijin, fagagen intanet da sauransu, su yi ƙoƙarin yaɗa shirya, domin idan shirya ta yaɗu za su samu lada cif-cif irin duk ladan da wanda ya bi shiryar da suka yi bayani ya samu. Kuma daga cikin taskar Allah za su samu, ba daga cikin waɗannan ladan waɗanda suka bi shiryar ba ne. Wannan yana kwaɗaitarwa game da kai karatu na addini, kuma a cikin karatun ka tsaya akan shirya kuma ka san abin da yake daidai. An fahimta jama'a?
Wannan yana ƙara tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya dasa a cikin wannan al'umma tamu da ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas." Daga cikin al'ummomi ku ne kuka fi kowace al'umma alheri daga cikin mutane, waɗanda an yi ku ne don ku amfanar da mutane. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, sannan kuma kun yarda da Allah. Sai Allah ya ce, "Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum." Kiristoci da Yahudawa suna yin ayyuka na taimakon marayu, taimakon gajiyayyu, mutane sun shiga ambaliyar ruwa, su buɗe asibitoci, su rinka ayyukan gudunmawa ga al'ummomi. Amma matsala babba da suke da ita ita ce ba su da imani da Allah. Shi yasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta wannan al'umma da alheri mai yawa. An fahimta jama'a? Sai ce to, ku musulmi ku kuka fi. Amma kuma ga sharaɗin. Sharaɗin shine ayyuka, umarni da ayyukan alkhairi, hana munanan ayyuka, sannan imani da Allah. To, da yake Allah adili ne a cikin maganganun shi da ayyukan shi, adili ne a tsakanin bayin shi, sai bai manta da Kiristoci da Yahudawa ba, ya san suna waɗannan irin ayyuka. Amma sai ya kiraye su zuwa ga su imani ga Allah, ba ya gwasale su ba ne, ba ya musu gori ba ne. Sai ya ce, walau, walau, ha? Walau amana ahlul kitabi, da sun yi imani, kaga me? Lakana khairan lahum, da yafi alheri gare su. Wannan ko ba gwasalewa bace, ba gori ba ne, kwadaitarwa ce, kira ne. Ina ma da su zo su yi imani mana, ai zai zama musu alheri. Ga ayyukan alheri su ne, amma ba su da imani. To duk wanda ba shi da imani kuma duk yawan aikin alherin shi to a nan duniya ne. Amma a lahira fa, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk aikin da ya zai zama aikin banza ne. A ƙarƙashin wannan, wannan hadisi shamili ne game da malamai da masu da'awa da matan aure da masu kuɗi da masu mulki da masu gidajen rediyoyi da tashoshin talbijin da jaridu da waɗanda suke da kuɗi, ku rinƙa siyan littattafai kuna rabawa na addinin musulunci na sunna, ku rinƙa buga kasusuwan wa'azi na shiriya kuna yaɗawa da sauransu. Duk wanda ya bi wata shiriya ta hanyar ka, to kana da irin ladan shi. Saboda haka kullum masu kuɗi da 'yan boko da waɗanda suke da hali su daina kallon cewa hidimar addini ta malamai ce kaɗai. Na'am, Allah ya haskaka wa malamai sun karanta nassoshin sun san su. Amma ka san cewa darajojin da Abubakar ne Siddiq ya samu da darajojin da Usman ya samu, ya same su ne wajen kwaɗaituwa da wa'azozi da ayyukan alkhairi da manzon Allah ya rinka yi umarni da su yana aikata, suna aikatawa. Ka san cewa ba wai wani littafi ne Abubakar ya rubuta ko tafsirin Alkur'ani ko wani littafi na fiqh ko wani wa'azi ya zauna ya ba. Ayyuka ne na alkhairi waɗanda ya kwaɗaitu da su. To kuma wannan ƙalubale ne a daina barin mutane haka, ko sallah azhar aka yi a miƙe a ɗan faɗakar da su minti 5, ko da a masallatai ne na kasuwa. Wata ɓarna da take kunno kai ko ta kunno kai ko ta yi katutu a cikin kasuwa, a jawo hankalinsu su bari. ‘Yan kasuwa, ba daidai ba ne ku rinƙa yin kaza, ku rinƙa yin kaza, ku rinƙa yin kaza. Ku tuna, duk shekara ana gobara a kasuwan nan, ba kwa tunanin cewa wannan gobara tana biyo bayan saɓon Allah ne da ake yi, da irin yadda ake kasuwanci ba tare da ilimi ba? A samu wani malami ya sanya musu ko da Umdatul Ahkam ko da littafin Izziya, ya rinka karanto musu babin kasuwanci, ya nemi musu sharhi bayan an yi sallah azhar, an yi sallar la'asar. In ya ɗauki minti 5, minti 10, su kuma su haƙura su sadaukar da waɗannan minti 5 ko minti 10. A samu wasu ranaku ko wasu lokuta na musamman. Ma'aikata gwamnati a ma'aikatarsu, masallacinsu da suke sallah azhar, in yi sallah azhar a samu wani bawan Allah ya miƙe ya faɗakar, ya wayar da kansu ga abin da ya dace, ga abin da bai dace ba.
Wane da Allah ya taimaka mishi yake da kuɗi ya ɗauka ya je gidan rediyo a rinka sanya wa'azi wanda ake shiryar da jama'a da tafsirin Alƙur'ani da wa'azozi da faɗakarwa. Kana da sarari ka sa a buɗe wani fage na intanet ana zuba wa'azozi, mutane suna amfana. Duk waɗannan abubuwan suna daga cikin hanyoyi waɗanda in ka yi su, to za ka samu waccan khairiyya da Allah ya ce, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Da kuma wannan hadisin, da kuma hadisin idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya, wanda za mu zo mu sami inda za mu tattauna shi a wannan littafi, da ayar suratu Yasin, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Duk waɗannan suna daga ciki. Allah ya ce matattu da suka mutu mu ne za mu rayar da su, mu ne kuma muke rubuta ayyukan da suka aikata a baya, wa atharahum, da kuma abubuwan da suka bari a baya. Ka riga ka mutu, ka taɓa gina rijiya, ita ma rijiyar ta mutu, to ka samu lada sanda ka gina ta. Ta wani gefen kuma ga masallaci can ka gina, amma shi masallacin ana sallah. Wannan masallacin da ake sallah ana samun lada, to kana samun ladan kana cikin kabarinka. Shine wa atharahu. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu. Duk abin da ka gabatar ka aikata ya wuce, sadaka, biyayya, duk wannan sun wuce. To amma waƙafi fa, shi yana ci gaba da haɓaka. An gane? To a nan ne za mu zo mu tattauna hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ma ya zo cikin Sahihi Muslim, da Annabi yake cewa, "Idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya." Idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya rasu, duk abin da yake aikatawa baki ɗaya da yake samun lada, to wannan ladan ya tsaya, sai dai abubuwa guda uku. Waladin salihin yad'u lahu, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw sadaqatin jariya. Ɗa nagari wanda yake uban addu'a. Duk sanda ka buɗe baki ka ce, "Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka ji kan mahaifiyata, Allah ka gafarta wa iyayena," wannan addu'a sata izin da gaggawa za ta je kabarinsu, kuma za su samu wannan gafara, kuma za su samu wannan rahama, za su samu wannan haske a kabari. Me yasa za ka yi wa iyayenka rowa? Ba alfarma ba ce fa kake musu, ba taimakon su kake ba, a'a, haƙƙi ne a kanka kai dole, dole. Allah ya ɗora albarkarka da nasararka da dacewarka duniya da lahira akan wannan haƙƙin nasu. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sai Allah ya alakanta maka abin da kake musu na addu'a da abin da suka yi maka na tarbiyya da jin kai. Allah ya ce ka rinka musu addu'a kana cewa Allah ka ji kansu kamar yadda suka yi tarbiyya ta ina ƙarami. Dubi, kana ƙarami, da sun tozartar da kai, da ka mace ko ka lalace, amma sai suka yi tarbiyyarka. A daidai lokacin da kai kana da buƙata, buƙata ta dole, a yanzu su kuma suna da buƙata, buƙata wadda in kai ba kai ba, ƙaninka yayi, za ta isa gare su. Ashe kaga matsala akan ka ne. Amma a wancan lokacin fa, inda sun tozartar da kai, inda ta je ta ɗauke ka ta jefa ka cikin shadda, ha? Da ta zo yi maka wanka ta shaƙe ka, minti 5 kawai ya isa. Da za ta baka cikin ruwan wanka ta kulla bayin, bayan minti 10 ta dawo. Ko kun fahimta jama'a? Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To waladin salihin yad'u lahu. Ɗa nagari da ke wa iyayen shi addu'a.
Addu'a tana amfanar da duk wanda ya bar ɗa na gari. Don haka jama'a, ku yi ƙoƙarin ‘ya'yanku su zama nagari don su amfani kansu, su amfane ku, su amfani al'umma, sannan su bar al'umma su ci gaba. Domin duk ɗan banza yana cutar da kanshi, yana cutar da kai iyayen, sannan kuma yana cutar da al'umma, kuma yana jawa al'umma ci baya. Yanzu waɗannan 'ya'ya da suke bi suna datse wayan lantarki, waɗancan da suke bi suke zare sandunan famfo, waɗancan da suke bi suke sace janaretocin mutane, waɗancan da suke zuwa suke fasa gidaje, suke zuwa suke ɓarna. Ma'ana, wani ci gaba ne ya zo wa al'umma. An aje duro-duro na kwalta, za a yi wa mutanen anguwa kaza kwalta, ko an aje rings, za a yi wa mutane kwalbati, sai suka je suka sace. Kuma wannan kasan kenan da gwamnati ce wannan anguwar. Mai yiwa sai bayan shekara 17 za a sake samun wata gwamnati da za ta waiwayo anguwar. Kaga sakamakon samuwar waɗannan 'ya'yan sun ja ci baya ga waɗannan al'ummar. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka samar da 'ya'ya na gari. To kuma samar da ɗa na gari ba ƙaramin aiki ba ne. Na farko yana farawa tun daga ranar farko da za ka auri uwar shi, da irin abincin da za ka ciyar da ita da wanda za ka ciyar da shi. Yana da alaƙa game da kalmomin addu'o'i na gari da kake mishi, da fatan alheri, da gyara mishi kurakuran shi cikin lumana, da yi mishi tsawa a inda ya kamata a yi mishi tsawa, don waɗannan abubuwan suna daga abubuwan da mutane ke kuskurewa wajen tarbiyya. ‘Ya'yanka suna buƙatar addu'a, suna buƙatar nasiha, suna buƙatar gyara a wurin da suka yi kuskure. To akwai wuraren tsawa kuma, rashin yin tsawar shi kuma shi ke haifar da taɓarɓarewar tarbiyya na ɓangaren shagwaɓa. Shi ba a yi mai faɗa gaba ɗaya, ba a yi mai tsawa. In aka yi mai tsawa, sai bi gidan duk inda tangaran yake sai ya fasa shi, duk wani gilashi sai ya rusa shi, sai kamar aljani ya shiga jikin shi, sai an kama shi an rungume shi ana ta shashafa shi ana ba shi haƙuri, wai saboda an yi mai tsawa shine sai ya rikita gidan gaba ɗaya. To kaga ya shagwabe. Wannan ɗan ranar da ya kammala karatun shi ya aka ɗauke shi aiki a wata ma'aikata, idan mai gidan aikin shi ya mishi tsawa, me zai aikata kenan? Zai doke mai gidan kenan. To kun ga akwai gyara a nan. Saboda haka wajen tarbiyya ana taunawa ne ana hurawa, ana taunawa ana hurawa. To saboda muhimmancin tarbiyya jama'a, da kuma haɗarinta, da kuma barazana da take fuskanta ta kwanoni da dama, sai Allah ya ɗauko mana wata hira, wata tattaunawa, wani wa'azi da wani uba annabi ya wa ɗan shi. Sai Allah ya ruwaito mana wannan majalisi sukutun da guda. Shine Annabi Luqman alaihi salatu wassalam. Bahabashe ne, mutumin Afirka. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu. Nan kadai ya isa. Wa idh qala Luqmanu libnihi, dan shi ne, wa huwa ya'izuhu, a halin ya nemi shi wa'azi. Kana zaunar da ɗanka ka nemi wa'azi, ka nemi shi nasiha, kana fahimtar da shi yadda rayuwar nan take. Domin abin da suka ce, idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa aktharu ma yajni alaihi ijtihaduhu. Di yaro da saurayi da budurwa za gan suna da lafiya. To idan ba taimakon Allah ya samu ba, shi wannan yaro, shi wannan, ita wannan matashiya, wannan teenager, to duk abin da zai yi zai rikita rayuwar shi ne tun daga ta yanzu har zuwa ta da ta gaba. To da wannan ne sai kaga akwai inda sai an tankwara yaro, zai yi kaza sai a ce ba a yadda yayi ba. To abin da ake neman shi, shi kuma yayi biyayya. Saboda haka Allah ya samar da soyayya tsakanin uba da ɗa, tsakanin uwa da ɗa, wadda yake duk duniya babu wanda yake son ka irin mahaifinka. Ba wadda take son ka a cikin mata kaf Irin mahaifiyarka. Na haka uban da zai zauna ya ɗora ɗan shi akan sharri, to sai uban da ya gama lalacewa gaba ɗaya, babu alheri tattare da shi. To wannan ɓangaren farko na hadisin kenan, waladin salihin yad'u lahu, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfana da shi. Ka karantar, ka ruwaito, ka rubuta, ka yi sharhi, ka wa'azantar, ka ɗora mutane, ka fahimtar da su ilimi. Aw ilmin yuntafa'u bihi, kuma jama'a suka amfana da shi. A nan za ka gane muhimmancin ka koyi ilimi, amma ingantaccen ilimi, domin ilimin sai wanda ya amfanar. To duk ilimin da ba mai inganci ba, ba shi da amfani. To ka karantar, ka ilmantar da abin da zai amfanar. Sannan ya ce au sadaqatin jariya, ko kuma sadaka mai gudana. Masallaci, makaranta, rijiya, titi, gada, kwalbati da sauransu. Sai kaga wasu sun zo suna gina masallaci, ko bulo 10 ne ka siya ka kai musu, ko ₦500 ce miƙa musu. Je ka siyo ko da fiye wata ne ka ba su su sha. Je ka shiga cikin leburorin da ake ginin, sai kaga za a gina wani kwalbati, ka je ka sa ko tifa ɗaya ce a je a sauke musu. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwa waɗanda gwargwadon gudanuwarsu gwargwadon samun amfaninsu, to kuma haka gwargwadon ba da ladansu. Kan rubuta Alƙur'ani ake karantawa, ka sayi Alƙur'ani ka je ka kai makaranta da ake karatu, kana da lada. Ka ɗauki 'ya'yan musulmi ka kai su wata makaranta a haddatar da su Alƙur'ani, aw ilmin yuntafa'u bihi, duk za ka samu lada. Saboda haka duk wa'azozinmu jama'a akan waɗannan abubuwan za a ji muke ta yi, domin ana magana ne akan me? Fada'ilul a'mal, falalolin ayyuka, ayyuka masu falala. Sannan ka dubi sunan littafin, Tariqus Salihin, hanyar bayin Allah na gari, ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin talikai. To wannan hanyar ta lazimci a karantar da abin da yake daidai, a kwadaitar, a fahimtar. Don haka waɗannan jeren giyar darussa da za mu rinka yi, jeren giyar darussa ne na tarbiyya da kwadaitarwa game da ayyuka na gari ingantattu. Malam yake cewa wa as'alullaha an yasta'milana li khidmati dinihi. Ina roƙon Allah madaukakin sarki, Allah ya ba mu iko domin yi wa addinin shi hidima, wa an yashraha sudurana li ta'atihi. Sannan Allah ya haskaka kirazanmu, ya buɗaɗa kirazanmu domin yi wa Allah biyayya, wa an yuwaffiqana li mardatihi, Allah ya datar da mu zuwa ga al'amuran da suke yardar da shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya daɗin tsira ga Annabi Muhammad da mutan gidan shi da sahabban shi, Allah ya ƙara musu aminci. Haka ya kamata ka karanta wannan wurin, wa sallallahu. Da bai kawo wannan ya'ara ɗin ba, ya sa sadun ne da lamun, sai ka ce wa sallillahu, ya Allah ka yi salati. Amma wa sallallahu kana cewa Allah ya yi salati, akwai bambanci. Wa sallillahu, Allah ka yi salati, yanzu kana magana ne da Allah kai tsaye, Allah ne mukhatabinka. Wa sallallahu, Allah ya yi salati, akwai bambanci fa a Hausar, amma daidai yana koma can kana roƙon Allah ne, nan kana fata ne ga Allah, Allah ya yi salati. Ina fata an gane, kusan duk ma'ana ɗaya ne. Alfaqiru ila afu rabbihi, wanda ya rubuta wannan littafi shine wannan mai buƙata zuwa ga ahuwar ubangijin shi, Wahid ibn Abdussalam Bali, Wahid dan Abdussalam Bali, kun ji cikakken sunan shi. Misr, yana ƙasar Masar. Kafru Sheikh, haka ake karanta wannan, kafru kawai, kaka ce kafru Sheikh, a'a, kafru, kaka ce kufuru, Kafru Sheikh. Ina fata an gane. Rubutun sunayen garuruka galibi yana buƙatar a karantar da kai ake, in ba haka ba yanzu in ka zo ka ga yadda aka rubuta Zaria sai ka ce Zaria.
Meru'a, Sokoto. Amma duk ba haka ake faɗi ba. Gwoza, duk ba haka ake faɗi ba. Wannan Gwaza ya kamata a ce, wancan kuma Sakkwato, wannan kuma Zaria. Na fata an gane. To haka wannan ma yadda yake a rubuce, sai an koya ma yadda ake karanta shi. Kafru Sheikh sunan garin kenan. Manshatu Abbas sunan anguwarsu kenan, Kafin Malam Abbas. Mansha'atu Abbas, kafi. Kana ji ana cewa Kafin Hausa, ha? To Larabawa ma an kaji sun sanya wa gari Mansha'atu fulan, shine kafin wane kenan. Mansha'a, Kafin Hausa, ha? Sai kafin wa? Kafin Mai Yaƙi, kafin kaza, kafi, kafi dai, Kafin Solito kaji. To haka, to wannan ma Kafin Abbas sunan anguwarsu kenan. Ya rubuta wannan muƙaddima a ranar 10 ga watan 11, wato 10 ga watan Zulqa'ida, hijira na da 1432. Kun ga yanzu shekara 2 kenan, an shiga ta uku. Kitabu Tahara, matattarar tsarki. A ƙarƙashin wannan matattarar, Malam Wahidi Abdulsalami Bali, Allah ya saka mishi da alheri, zai wa'azantar da mu ne dangane da falalar waɗansu al'amura na tsarki kamar alwala da aswaki da makamantansu. Don haka ya fara da babu fadlil wudu, babin da ke bayani akan falala alwala. A ƙarƙashin wannan babi, malam zai bayyana mana alwalan nan da muke yi, menene falalarta. To da wannan ne za ku gane gaskiyar maganar malaman hadisi, musamman muhakkikai daga cikinsu, waɗanda ke cewa duk abin da za a karantar da mu falalar shi, a tabbatar da cewa abin ya inganta, falalar ita kanta ta inganta. Domin ita kanta sanin falalar, idan ba daga Allah bane, ba daga Annabi bane, ya aka gane falalar wannan abu? Don an samu wasu malamai ne suna cewa babu laifi in abu ya tabbata, to wani ko wata falala ta wannan abu da ta zo a cikin wani hadisi da bai inganta ba, in dai hadisin raunin shi ba ya cika tsanani ba ne, kuma shi asalin abin ya tabbata, to babu laifi. Kamar irin nan suke magana cewa ai kaga alwala dai ta tabbata Qur'ani da sunna, babu shakka akai. To sai su ce to duk wani hadisi da za a samu wanda zai magana akan falala alwala, to ko da bai inganta ba, in dai rashin ingancin ba ya tsanani ba ne, in dai ba an ce da'ifin jiddan ba, to za a iya wa'azi da shi. Amma wannan kuskure ne. An fahimta jama'a? Ka karanta muqaddimar Tamamul Minna da muqaddimar wannan littafi da na kawo, At-Targhib wa Tarhib, Sahihu Targhib wa Tarhib, duk Malam Muhammad Nasiruddin ya bayyana abubuwan nan. Dan haka gaskiya wannan littafin yana daga cikin abin da ya ƙara burge ni da shi, na ga dacewa da cancantar mu karanta shi, kuma in zai yi mu haddace shi, a haddatar da yara, musamman matasa. Matasa daga cikin ku su haddace shi. Mu zo wani lokaci har a ƙulla musabaka ta haddace, a aje kyaututtuka. Ba abin da ya hana an haddace Bukhari, me ya hada za a haddace wannan? An haddace Riyadu Salihin, an haddace Bulughul Maram, balle wannan. Ina fata an gane. Waye san wane ne zai yi? Allah madaukakin sarki ya taimaka mana. Babu fadl wudu'i. Malam yace babin da ke bayani akan falala alwala. Alwala dinnan da kake yin ta tana da matukar falala. Gashi malam yace awwalan, na farko, alwudu'u alamatul muslimina yawmal qiyamah. Alwala ita ce alamar musulmi a ranar alkiyama. Da alwala ne musulmi suke bambanta daga waɗanda ba musulmi ba a dandalin alkiyama. Allah ya kiyaye musulmin da laifin shi ya kai shi wuta, laifin da bai kai shirka ba. Alwala ita ce za ta zama alamar da zai bambantu daga 'yan wuta, wanda in Allah ya tura masu ceto sun je da alwala za su gane shi. Gaɓoɓin alwala wutar jahannama ba ta cin su, gaɓoɓin sujuda wutar jahannama ba ta ci. To waɗannan alamomi na alwala, To suna da kyau musulmi ya bada muhimmanci a kansu. Sai ce fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisi ya zo daga Abu Huraira cikin Bukhari da Muslim, Allah ya ƙara mishi yarda. Abu Huraira ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqulu, naji annabi na cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina. Lalle al'umma ta ranar alkiyama za a kira su suna haske a goshinsu, haske a hannayensu, haske a sawunsu, min atharil wudu'i, saboda alwala da suke yi. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Dan haka wanda duk zai iya tsawaita wankin fuskar shi to sai ya aikata haka. Wannan hadisi yana nan cikin Sahih al-Bukhari, shine na 136, a cikin Muslim kuma shine hadisi na 246. A cikin wannan hadisi mun ji annabi ya bayyana mana cewa ranar alkiyama al'ummar shi za su tashi suna da haske a fuska da kuma haske a hannaye da kuma haske a ƙafafuwansu saboda alwala da suke yi. Wannan hadisi yana bayyana falala alwala. To shi Abu Huraira da ya ruwaito wannan hadisi shine yayi wannan jumla ta ƙarshe da yace faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Dan haka wanda duk zai iya tsawaita wankin fuskar shi to sai ya aikata. Hadisin ya fara marfu'i ne, rabin shi marfu'i ne, magana annabi ce shine inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Iyakan magana annabi kenan. Da yace faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wannan daga Abu Huraira ne. Wannan ita ce ingantacciyar magana wadda ƙwararru kuma gogaggun malamai suka yi. Karanta ta a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To amma an samu wasu malamai suna ganin cewa a'a, duka magana annabi ce sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin haka malaman da suka ce wannan kalmar ta annabi ce, kamar yadda farkon hadisin yake na annabi, sai suka ce wa yustahabbu italatul ghurra. To mustahabbi ne idan mutum ya zo yana wanke fuskar shi to ya ƙara. To sai aka tambaye su to yaya za a yi ƙarin fuska, domin fuska dai dama a alwala in ka zo wanke ta keke da kekenta ake wankewa, ba a rage komai. Daga gindin kunnenka na dama zuwa gindin kunnenka na hagu kake wankewa, kaga ka gama kura fadinta. Daga gindin gashinka na al'ada na ɗabi'a, wato mutumin da yake da saiko da mutumin da yake da tukulluma ba zai lura da saikon shi ko tukulluman shi ba. Saiko shine kwaikwayewar gashi ta gaban kai, tukulluma kuma ita ce zarcewar gashi ta gaban goshi. To idan kana da tukulluma ko kana da saiko, to kakka ji an ce daga gindin gashi kai mai tukulluma ka fara daga wajen girarka, kai kuma mai saiko ka je ka faro daga tsakiyar kai. Shi yasa malamai suke cewa daga gindin gashi na ɗabi'a ko na al'ada. A ɗabi'ar mutane ina ne gashi ya faye tsaya musu, to daga nan ne. Don haka ko kana da saiko to ba ruwanka da wanko can cikin saikon, sai ka dubi ina ne gashin mutane a ɗabi'ance saba tsayawa. Kai kuma ko kana da tukulluma ba za ka ainihin ce bari ka ainihin fara wankewa daga inda ta tike ba, sai ka wanko hatta cikin tukulluma kenan, wanda shine zai zama goshinka. Ina fata an gane.